Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب.
Wannan babi kenan, malam.
اللقطة.
Abin da ake cewa tsuntuwa.
مال معصوم أراد للرياء.
Dukiya ce kiyayayya. Wato tunda aka ce kiyayayya, banda wadda ba kiyayayya, kamar dukiya harbi ko rikazi. Ka san rikazi shine busan jahiliya. Jahiliya ne suke binne kuɗi in ka wai kamar ajiya ce suke ko to ban san dai ko mana shirman suke ba. To in ka tona ka wannan rikazi ba tsuntuwa ba, abin nan ba ne, wato yake da suna ba masumi ba ne. Ka gane ko? Shine in ka same ta, ko kuma a'a dukiya harbi, ka gane ko? To duk waɗannan su ne wanda ake ba masumai ba. Amma an ce masumi ne na musulmi, to wannan ba tsuntuwa sunansa ba. Amma ka samu dukiya harbi ko ka samu burkazi, to wannan sunansa tsuntuwa. Arar lillahi yayi.
أراد للرياء.
Kuma da ya bujira ga aka tozarta shi, ba inda ka ajiye abinka ba. Idan ka ajiye kayanka wani zai samu, ba tsuntuwa sunansa ba. A'a, sai wanda aka yadda shi ya tozarta inda ba, to shine a ce kayi tsuntuwa kenan.
وإن كلبا.
To fa aka ce ko kare ne, amma karen mazunin fitti hazihi, sai wanda shari'a ta yadda a riƙa. Ka san kare kala biyu ne, akwai wanda shari'a ta yadda zaka iya riƙon sa, akwai wanda bata yadda da shi ba. To wanda ta yadda za a riƙa din ka same shi ma tsuntuwa ne. Dan kada wani ya ce da mu, to me yasa malam bai ce mazunin fitti hazihi ba? Aka ce ai idan ya faɗa, in bai ko bai faɗa ba, saboda karen da ba wanda ba izini a riƙe shi ba, ba ruwanmu da shi. Saboda haka shi wannan ba dukiya bace ba ma wannan. Saka shi za malam ba shi za ba sai ya faɗi wannan sharadin ba. Shi za karen da shari'a ta yadda da shi, kamar na tsaron gona ko na tsaron gida, to ko shi ka samu a dawa tsuntuwa ne.
وفرسا.
Ko doki ka samu shi ma tsuntuwa ne in ka same shi.
وحمارا.
Ko jaki ne ka samu shi ma tsuntuwa ne malam, inda ka same shi a inda ba mai shi, to sai a ce kayi tsuntuwa.
ورد بمعرفة مشدود فيه.
To an yi raddi idan mutum ya zo ya ce ya yadda kuɗinsa, ya san abin da aka jakar shine mashdudin fihi kenan. Ɗaya kenan.
وبه.
Kuma ya san kirtanin da aka ɗaure.
وعددي.
Kuma ya san adadin kuɗin. Izo aka zo aka ce mai kai, ya ce kuɗi ne mai a ina, ya ce a jakar kwalin madara, maɗaurin kirtani 10,000. Aka duba aka ga haka kuɗinsa ne, sai a bashi kayansa. Saboda dai ya faɗa abin da kowanne ya faɗa abin da ake so ya faɗa, kuma ya dace.
بلا يمين.
Ba sai ya rantse ba. In ya faɗi waɗannan guda uku an yi dace, ba sai ya rantse ba, sai a bashi kayansa.
وقرئ له على ذي العدد.
An yi hukunci ga wanda ya faɗi sifan nan guda uku a bisa wanda ya faɗi adadi wal wazani.
والوزن.
Shi wannan ya ce ya faɗi jakar, ya faɗi maɗaurin, ya faɗi kuɗin. Shi ko wannan ya ce adadin kuɗin kaza ne kuma nauyin su kaza ne, amma bai faɗi jakar, bai faɗi maɗauri ba. To wancan za a ba mai wanda ya faɗi wancan guda uku, ya fi sanin kuɗin.
وإن وصف ثان وصف أول ولم يبن بها هلفا وقسمت.
To yau- Idan yau
وصف ثان وصف أول.
Idan mutum na biyu ya zo bayan na farko ya faɗi wannan, ya ce jakan madara maɗaurin kitta ne dubu kaza, sai wani ya zo shi ma sai ya faɗi wannan sifar.
ولم يبن بها.
Amma shi wanda aka bashi din bai nisa da wannan da aka bashi.
هلفا.
Ka gane ko? To sai su rantse, shi ma wannan ya rantse.
وقسمت.
A raba musu. Aka ce abin da yasa ake sha bai nisa ba, dan kada ya zama da yanda ya faɗa ɗin nan aka bashi, wani kuma ya je ya gaya wani, ya ce ai wani ya yadda jakarsa mai kaza mai kaza mai kaza. Kamar yanzu dai ba ga dan an yi waya ba yanzu, ai ko ba nisan ba, ba sai ya koma wani ya gaya wani ba. To idan ya ba ga an ke za a iya yin waya a sanar da wani ba, to shikenan sai a shi za ba. Amma aka ga zai inkarin an sanar da wani ma, to ko wani ya zo ba za a bashi ba, sai a ce a gaya masa aka yi. Ai zai inkana haka ko? A mutane da dabara.
كبينتين لم يورها لم يورها.
Haka na ma idan mutum ya zo, kai ka zo da shaidu guda biyu naka ne, shi ma ya zo da shaidu nasa ne, aka ce to yaushe kuka san ya mallaki abu na sha'ani? Ban sani ba. Kai ba ce ni ba ban sani ba. Kuka rantse ko kuka ke ku rantse, sai a raba muku gida biyu.
وإلا.
In kuwa a'a, ɗaya shaidun da ya kawo nasa sun rantse sun ce ai yau watan su 6, shi ko wanda ya ce wata 7.
فللأقدم.
A to wanda ya ce mai wata 7 za a ba, dan ya fi daɗewa, shi za a ba.
ولا لمانا على دافع بوسع.
To yau kuma idan mutum yau ya tsinci abu, sai wani ya zo ya sifanta, ya ce abin nan kaza ne ya bata, ya faɗi duk sifar, aka bashi kuɗin, sai kuma sai ga mai abu ya zo, sai ga wani kuma ya zo daban. To wannan fa kai fa ba za ka ba fa za ci ka biya ba, tunda jaman shari'a abin da ta ce ka faɗi, an sifa sifofin, an faɗi jakar abin, an faɗi madaurinsa, an faɗi adadin, duk ya faɗa ka bashi. To ko wani ya zo, kai ko ya zo da shaidu ma.
وإن قام بينة لغيره.
Ko da shi wancan da ya zo ma har da shaidun suka ce muna cikin mota ya yadda kuɗin, tare da shi muke, tare da shi. To ko sun faɗi haka, ba dama dai ba za a ce a karɓi a wancan ba. Sai dai shari'a ta ce to yanzu abin da za a yi, Idan aka ga ba a ga aka gamsu da cewa shi ma yanda ya faɗa ɗin nan ba a ga cewa labarin wancan ya ji ba, to shi ba sai a ce duk su rantse, sai a raba musu. Ba shi kenan ba?
Wastuniya bil wahidati.
To amma idan a cikin sifofin guda uku da mutum ya faɗa, da jaka da maɗauri da adadi, guda ɗaya ɗaya faɗa kawai, amma aka ce to nawa ne kuɗin, ya ce a na manta, a mai maɗaurin yake na manta, ka gane ko? To in sai a ce to an saurara ko wani zai zo da wanda ya sifa da tafi wannan.
In jahila gairaha.
Ai shi sifa ɗaya faɗa ko a cikin duk sifofin nan guda uku. To idan sai a ce a saurara ko wani zai zo da sifa biyu ko uku, ba za a yi saurin baka ba.
In jahila gairaha.
Shine inda ya jahilci sifa ɗin amma ba bayan da ya kure ba.
La galida lazari.
Da ya faɗi kure, a to wannan sai a ce ba kai ba ne. Ka gane? Shi wannan da aka tambaye shi a jakar me ya madaurin, ice ana manta. Nawa ne kuɗin shi na manta, amma ya faɗi kuɗin aka yi sabu saɓani, ya faɗi madaurin aka ce ba haka yake ba. To in dai ya samu kuɗi wannan ba za a ba shi ba dama. A'a, shi ce ya manta. To wannan shine aka ce a saurara ko wani zai zo da sifar da ta fita. In aka saurara ba wanda ya zo, sai a ba shi kawai.
Walam yadurra jahaluhu bi qadrihi.
To idan mutum fa ya faɗi jakar da ya zuba kuɗin, ya faɗi maɗaurin, aka ce nawa ne kuɗi, ce na manta, aka ce ba komai, saboda ba kowa za ka tada shi ka tambaye ka ce nawa ne a junka ya faɗa ba. Na ce ba kowane mutum za ka tada shi ka ce nawa ne ya faɗa ba, sai zama cewa ba zai iya faɗa daidai kuɗin da suke a jiyunsa ba, sai in kalin ya ɗan taɓa wani abu bai san, sai dai ce kusan kaza ne, amma ba zai faɗi daidai kuɗin ba. To dan bai faɗa adadin kuɗi ba illa ba ce.
Wa wajaba ahazuhu li hawfi ha'inin.
To ka gan shi. Wajibi ne shi mutum ya riƙa in ya tsoron ha'ini. Shi mutum akan kansa, in ma ya san amincin kansa, ko ya san ha'incin kansa, ko yana shakka shi kansa, yana shakka shi ha'ini ne ko ba ko amintacce ne shi akan kansa ke. Kana ji ko? To kuma ha'ila yau ya ji tsoron ha'ini amla, ya ji tsoron ha'ini amla, kuma shi akan kansa ya san amincin kansa, ko kuma ya san shi ha'ini ne, ko kuma yana shakka. To kuma sai in ya ba abin sai ke tsoron wani ha'ini zai ɗauka, ko kuma a'a bai ji tsoron wani ha'ini ba. To idan dai nan gidan inda ya san aminci, ya san da nan gidan da nan gidan, inda ya riga ya san shi amintacce ne ko ha'ini ne ko yana shakka, inda yana ji tsoron ha'ini gaba ɗaya wajibi ya ɗauka a duk suran guda uku. Tun da yana tsoron wani ha'ini zai zo ya ɗauki abin, to wajibi shi zai ɗauka ya rinjayar da nasa ha'inci, ya danna nasa, ya ɗauka, ya tsori tsoron wancan ya rinjaye akai ya ɗauka, dole ya ajiye. Wajibi ne ma, ba wai an so ba ne, wajibi ya ɗauka. Idan kuwa bai ji tsoron ha'ini ba nan kenan, to sai mu duba mu gani, idan ya san amincin kansa ko ba jin tsoron ha'ini, karahiya ne ya ɗauka. Idan ya san ha'incin kansa ko ba tsoron ha'ini, haramun ne ya ɗauka. Idan yana shakka kuma amma sai ba tsoron ha'ini, shi kuma karahiya ne. Kaga da wannan da wannan karahiya, wannan haramun. An gane? Haramun ne tun yanzu, shi yanzu karahiya ne ya ɗauka, tunda ya san shi yana shakka amma kuma ba ya tsoron wani ha'ini, to ya ɗauka, ya ɗauki tsinto, karahiya ne. Amma in ko shi ha'ini ne, ya san kuma yana tsoron, ba ya tsoron wani ha'ini, to haramun ne ya ɗauke ta. In ko nan ne wajibi ne ya ɗaukan yana tsoron ha'ini.
La in alima hiyanatahu.
Ka shi ne ba inda ya san ha'incin kansa ba.
Huwa.
Shi kan ya san shi ha'ini ne.
Fa ya harumu.
To wannan haramun ne, shine wannan na tsakiya kenan.
Wa illa.
In kuwa a'a nan gidan ne da wannan gidan da wannan gidan, kuma gashi bai san ha'incin kansa ba da wannan da wannan, Kaga shine karahiyar.
Koreha. Alala sani.
Shine karahiyar da bisa kauli hasanu.
Wa ta'ribuhu sanatan.
To kuma yau idan mutum ya tsintuwa sai ya yi shekara guda yana cigiya.
Walau kadalwin.
Ko guga ya tsinta malam, ko takalmi ya tsinta, ko hula ya tsinta, sai ka shekara guda kana cigiya.
La tafihin.
A ba ya tsinci ƙwallon mangwaro a ɗaya, ko ƙwallon dabino, ko ƙwayan goro, a wannan fiye zai ce ba za a ce wannan cigiya ba.
Bi mazani dalabiha.
To a ina zai cigiyar? Inda ake zaton za a sami mai abin, a nan zai je ya cigiyar. Ina misali?
Bi kababi masjidi.
Kamar ƙofar masallaci ko ƙofar kasuwa, nan zai je ya tsaya, ko ƙofar ma'aikata inda yake zaton, ko ƙofar asibiti inda dai ana mutane suna taruwa, to nan zai je tsaya yana cigiyar.
Fi kullin yawmaini.
To au salasatin.
Aw salasatin.
Aka ce wai duk kwana 2 ko kwana 3, aka ce a abin ba haka yake ba. Yanda yake, idan za ka yi cigiya ranar farko ka yi sau biyu, kashe gari ka yi sau ɗaya, in an kwana 2 ka yi sau ɗaya, in an kwana 3 ka yi sau ɗaya, in an yi sati ɗaya ka yi sau ɗaya, sai kuma ka yi haka sai an shekara. Ai an gane ko?
Na'am.
Ranar farko sau biyu za ka yi, kashe gari ka yi sau ɗaya, sai an kwana 2 ka kuma yin ɗaya, sai an kwana 3 ka kuma ɗaya, sannan sai an kwana 7 ka yi sau ɗaya, to kuma duk kwana bakwai bakwai sai an shekara. Ai an gane ko? To haka za a yi cigiyar, haka ake yin cigiyar.
Ba za a yi tsuntuwa ba kenan.
A to wanda ba
Bi nafsihi.
To shi mutumin fa da kansa zai cigiyar.
Aw bi ban yasiqu bihi.
Ko kuma ya samu wani amintacce wanda zai bashi cigiyar haka har ai wani tsawon lokacin.
Aw bi ujratin minha.
Ko kuma a'a, ita abin da aka tsinta kamar yadda dabba ce tsinta, a ringa ba da ita haya, ana bawa mai cigiyar, ana bashi ladan cigiyar tasa da kuɗin da ake ba da hayar dabbar.
In lam yu'arrif misluhu.
Idan shi alkali ne tsinta, ai kaga ba zai rinka yawo yana cigiya ba ko? To sai ya ba da, ya samu wani ya ce to kai zaka ya bashi ladan ya rinka yi.
Wa bil baladaini.
To kuma yau ana cigiya a garuruwan nan guda biyu in Idan in a tsakanin wannan garin da wannan garin a tsakiya aka tsinci abin, to ije wannan garin wannan satin, wannan satin ije wannan garin, haka zai rinka har sai an shekara.
wujida bainahuma. Wala yazkuru jinsaha ala al-muhtari.
Kada fa mutum in yayi tsintuwa ya ce abu kaza ne ya bata, sai dai ya ce wa abin sa ya bata, saboda mutane kai mun tunani da su. In kana cewa kuɗi, wani sai ce a jaka ne iri kaza iri kaza, yanzu nan sai shanka, amma ka ce a wani abin sai ce ni ne, me kace kuɗi, ce a kuma ba kai ba ne. To takalmi ya ɗauka ya tsinta, ka gani, aka ga ba kai ba ne, amma da ya faɗa abin to wallahi sai wani ya gano kawai, sai dai ce waye abin sai bata, kada ya faɗi sunan abin.
Wa bi alli habrin.
To a ba da ita ga fasto.
In wujida bi qaryati zimmatin.
In aka same ta a ƙaryar nan na kafirai ne inda ba musulmi a wurin, to faston wurin za a kaiwa a ce gashi nan kai ce ita mutanen ku je.
Walahu habsuha ba'dahu.
To shi fa mutumin da ya tsinci abu, kana ji ko? Ba ana magana wanda ya tsinci abu. To sai ka shekara kana cigiya ba same shi ba, to in ka ga dama ka samu ka ajiye, ka ce bari in ajiye shi, ka ji hali ɗaya.
Aw tasadduqu.
In ka ga dama kuma ce bari mun sadaka masa shi mutumin, masa sadaka, ko kuma in yi wa kaina sadaka.
Aw tamalluku.
Ko kuma a'a, bari in ci an yi abin da cinya ne, bari in cinye ko in mallake shi. Duk ukun nan kowanne kayi, in a wani gari ne.
Walau bi Makkah.
Ko a Makka ne, saboda wai a Makka ne saboda akwai zancen cewa hadisi da ya ce wai ita Makka ba ta kyautatuwa ga wanda ya isa ya tsuntuwa, abin da ya tsinta can baya kyautatuwa gare shi. Aka ce a'a, dama sai idan ka ɗauki abin da ne ka mallaka ne, amma tsinta kai ba da ne ka mallaka ba, to kai cigiya, kuma aka yi cigiya aka shekara. Saboda wasu da suka ce wai idan ka yi tsuntuwa a Makka sai ka yi cigiya abadan, ba shekara ɗaya ba, abadan za ka yi har mutuƙar ranka za ka rinka yi cigiya. Saboda dalili shi maka ba sai mutum yadda abu sai shekara 10 bai dawo ba, wataƙila sai bayan shekara 10 zai dawo mai abin. Shi sa wasu suka ce, aka ce to ko ba aka doke wannan magana, aka ce ko a makan ne ka tsinta aka shekara, ka samu ka cinye, ka samu ka sadaka, ka samu kuma ka mallaki abin, ko a maka ne.
Laminan fihima.
Amma ba da inda kai ka cinye ko kai sadakan nan, to in fa ya dawo, in mai shi ya zo sai ka biya shi. Ka ce nema sadaka, ya ce ka riƙe ladan. Ya to.
Kaniyati haziha qablaha.
Da ya ce kan ya ta malluki ha qablahu da yafi kamar inda ya niyyar zai mallaki abin tun kafin ma ya ɗauka, daman shi niyyarsa ya mallaki abin, to in ya ɗauka ya bata abin, sai ya biya mai shi in ya zo. Ka gane? Da zai ɗauki abin a zuciyarsa sai ce na niyyar dama in mallaki abin nan. To ko ya shekara idan abin ya bata sai ya in ya zo mutum sai ya biya shi. Tunda ya niyyar dama ya mallaki abin.
Waraddiha ba'da ahziha lil hibzi.
Ko kuma raddin ta ko raddin ta yi ba da bayan ya riƙe ta, ka gane ko, lil hibzi, wato mutum ne bayan ya ɗauki abu da ya ɗauka kuma sai ga gaskiya shi ba zai iya kamar sai shi kai wahala ce abin nan, sai ya maida ita, da ya maida ita sai ta bata, sai ya biya.
ahziha
Aka ce a'a, to me aka yi haka? Shi mai ita da yayar ba yayar, to dan kai ka mayar. Aka ce ai ka'idar dan adam yanzu misali kamar da kana zuwa gidan sarki, kana ji ko? A ce titi ne sambel ba wani gida, da ka je daidai wajen galadancin nan sai ka sunkuya ka tashi. To idan wani to ya zo daidai wajen sai ya duba mai ka sunkuya a wajen, ko ba gane ba? Ai dole abin da ka sunkuya sai ya in ya zo zai shige sai ya duba mai kai a wajen. To ai kamar ka ce ga wani abu ne a zo a ɗauka, da watakila ba kai ba ka kai kowa da shigewa, da sai mai shi idawo ita da abinsa. To ko ba ka aje ka ajiye ɗin nan, kamar ka nuna ga wani abu ne, watakila sanda ka je mayarwa ɗin nan wani ya hango ka, kamar ka ce ga wani abu an yar, kai ne ka sa aka sace, sai ka biya.
Illa bi qurbin.
Sai dai in a kusa ne dama kana ɗauka ka ce kai sai ka ajiye ba tare da dawowa kai ka ajiye ba, to wannan haka ne ba komai.
Fatawilani.
Wannan ana tabila da kai, zaka biya ko ba zaka biya ba.
Wazurriqi.
Kazalika duk waɗannan daga farkon babi zuwa nan, duk abin da aka ce ɗa idan yayi ba zai biya ba ko zai biya, to bawa ma haka yake, duk ɗaya ne a nan a babin tsuntuwa, duk abin da ɗa yake a ciki sai dai gashi na shi da wani abu.
Wa qabla sanati.
To sai dai shi idan yanzu idan mutum bawa ya tsinci abu, Kuma sai ya halaka ba a shekara ba, fi raqabati.
Fi raqabati.
Sai a sai da shi a biya abin. Idan kuwa a bayan shekara ne ya bata, to sai a ce bashi ake bin sa. Wannan fi zimmati ne. Ai an gane ko? Idan qabla sanati ne, fi raqabatihi ne. Ina kan wuyayensa, sai a sai da shi a biya. In kuwa ya shekara ne ya bata, to sai a ce ana bin sa bashi. Bashi kuma ai hanji ne kan ko?
Walahu aklu ma yafsudu.
To duk abin da zai ɓaci ba, kamar naman miya ka tsinta, ba sai kai cigiya ba, sai ka je ka kai gidanka.
Walau bi qaryatin.
Amma fa shari'a ta ce an so ka dan saurara dai, ko za ka ga wani mai shi ya biyo, kana ce daga kar ka ce an gaya maka a makarantar an ɗauka shiga da shi gida, ka dan saurara za ko za ka mai shi, dan ba so dai ya lalace. In ka dan diri diri ka ga ba game kwa ba, kawai sai ka kai gidanka a dafa ma. Aha.
Walau bi qaryati.
Ko a cikin birni ne, ba sai a kauye ba, in dai abin zai ɓaci ba sai ka kawai sai ka cinye kayanka.
Wa shatin bi faifa'a.
Haka na idan mutum ya ga akwai a jeji, shi ma wannan ya ci wannan, ya samu yanka ya ci.
Ka bakarin bi mahalli haufin.
Kamar saniya wurin da ake yin tsoron za a yunwa ko kishiya za ta kashe ta, shi ma sai a yanka sai ka cinye malam, ba komai.
Wa illa.
Idan ko ba tsoro, A sai ka bata a nan wurin.
turikat. Ka ibli.
Kamar raƙumi, shi in ka gan shi, shi raƙumin an gan shi ba a kama shi a dawa, saboda yana da takalminsa na kaya, yana da gatarinsa na saran kaya, saboda haka yana da sarka ta aje ruwa, dan sai kwana da kwanaki bai nemi ruwa ba. Saboda haka shi in ka gan shi sai ka bar shi a inda ka gan shi. To in ka kama shi ba?
Na turikat.
Gashi nan.
Wa in uhizat.
To idan kuma gashi an ce ka bar shi a raƙumin, sai kuma ka kamo shi.
Urifat.
To sai a je a cigiyar.
Summa turikat.
Sannan kuma a mai da shi inda yake ɗin nan.
Bi mahalliha.
Mahallin can inda ka ɗauko nan zaka mai da kayan ka bar shi a wajen.
Wa kira'u baqarin.
To ya halatta a ba da haya saniya.
Wa nahwiha.
Da makamancin saniya kamar ko doki ko jaki.
Fi alafiha.
Dan a ringa ba da ita doki ana haya, ana sai mata harawa ana bata. A gane ko?
Na'am.
Ya halatta ai haka.
Kira'an malmunan.
Ai kira'in mamunan, kira'i ne amintacce wanda yake wannan kira'in da za a bayar. Wato ma'ana a ba amintaccen mutum, ba wanda zai halaka ba.
Wa rukubu dabbatin limawri.
Kuma ka hau dabba zuwa mauli'in zuwa gidanka. Kai ne kana tafiya sai ka tsinci doki ko? To daga inda ka tsince shi ka hau ka dawo gida, amma ba ka hau kai gaba ba. Kana ji ko?
Na'am.
Idan ka hau dokin a hanya ka da ta yi dawo sai ya mutu a hanya, ba za ka biya ba. Amma da ka tsinci dokin sai ka ƙara gaba sai ya mutu, sai ka biya. In bai mutu ba kuma sai ka biya kuɗin hayar ƙarin.
Wa illa.
Gashi nan.
Lamina.
Idan ka ba da duk ya koma wancan guda biyu da muka faɗa. Idan ka ba da hayar dokin saboda buƙatar da ake da ita sai ya halaka, sai ka biya. In bai halaka ba sai ka biya kuɗin ƙarin. Idan kuma ka ba shi dokin baka dawo gida ba gaba kai ya halaka a can hanya, sai ka biya. In kuma bai halaka ba sai ka biya kuɗin ƙarin hayar. Shi ne laminan. Ya koma waɗancan da na bayan guda biyu.
Wa gallatuha.
To amma ya halatta ka riƙi gallata, kamar yanzu in raƙumi, saniya ce tana da nono, ka sha nonon, ka sha madara da manta da mai, duk ka sha wannan ba komai.
Duna nasliha.
Amma banda ƴaƴanta, in ta haihu ba za ka ce ka riƙe ɗan ba. In tana da gashi irin mai gashin nan dabbobi da ake yanka gashin sa ai wani abu da shi, to ba ka ciri gashin ka ce za ka yi amfani da shi wannan, sai dai ka ajiye mai shi.
Wa huyira rabbuha.
To an ba wa mai dabba baina fakkiha aw islamiha.
baina fakiha bin nafaqati
Idan mutum yau dabbarsa ta bata, aka shekara sai gashi ka zo, ice a nan bara na taka taba, ice ai ni na tsinta, ice ai ta wuce, sai ce to zo maka lissafi. Aka lissafi, ice kuɗin tsugugu, sai ce to ka riƙe. To ba ka da magana, dole ka riƙe ta a kuɗin. In ya ga dama ya ba da kuɗin ya karɓi kayansa, ko kuma ya ce ka riƙe ta a kuɗin, ba ka ce baka yadda ba, dole sai dai ka riƙe a kuɗin.
Wa in ba'aha ba'daha.
To idan shi mutumin da ya tsintuwa bayan an shekara sai da ita,
fama li rabbiha illa saman.
To fa ba abin da za ba mai ita ba, ya ce sai ya warware cinikin ba. In ya zo tun da an shekara kuɗin za a bashi kawai, ba ya ce ai tunda ta wuce na fasa siyarwa ba, a'a, kuɗin za a bashi kawai, bai da magana.
Bi lafi ma law wajadaha bi yadil miskin.
To sabanin kuwa kai da dabba ta bata, shi daman ba an ce in ya ga dama ya sadaka da ita ba, in ya ga dama ya cinye, in ya ga dama ya ajiye, to sai sadaka da ita. Da ka zo sai ga miskinin da aka ba, sai ka ce ban kayata.
Kenan.
Sai ka karɓa kaya wajen miskinin.
Aw mubta'in minhu.
Ko kuma a'a, shi miskinin da aka bawa har ya siyar.
Falahu ahazuha.
In ya samu a sai a aje wajen wanda ya ganta a waje, ya ce ai ni wani aka ba ya siyan mun, sai ka ce ka je ka karɓi kuɗin ka a wurin sa.
Walil
Idan ya je wajen sai samu kuɗin, shikenan, bai samu ba shikenan, shi ne da asara kuma.
Walil multaqidi arruju alaihi in ahaza minhu qimataha.
To yana ga wal multaqidin, wanda ya tsinta din kuma, arju alaihi.
Arruju alaihi.
Ya koma wajen shi miskinin.
In ahaza minhu.
Idan da ya zo dama Amma dama cewa ina yi wa mai ita sadaka. Ka ji ko? Da zai baka. To da mai ita ya zo, kai da ka tsinta, sai ya ce to sai ka biya ni kuɗin ka, ka biya shi. To ya koma wajen miskinin da ka siyar, ya ce ba ni kuɗin.
Illa an yatasaddaqa biha an nafsihi.
Sai dai idan shi mai tsinto cewa bari in yi wa kaina sadaka da ita, sai baka sadaka. To idan mai ita ya zo ya biya shi kuɗin sa, ba zai zo wajen miskini ce biya ni kuɗin ta ba, tunda ai cewa kansa iya sadakar, ba cewa ina yi wa mai ita sadaka ba. Ayan kaga akwai farki ko tsakanin ayo mai ita sadaka, tsakanin yau kansa sadaka da ita.
Wa in naqasa ba'da niyyati tamallukiha falirabbiha ahzuha aw qimataha.
To idan yau kuma idan tsuntuwa ta tawaya
Wa in naqasat ba'da niyyati tamallukiha
bayan shi wanda ya tsince ta ya nufin ya mallake ta,
falirabbiha ahzuha.
To shi mai ita ya zo ya samu ya ce a bani kaya ta haka da tawayar, ko shi a bani kimar ta yanda take asali kafin ta tawayar, ya samu an bai lamu lamil hiyari ne.
aw qimataha, Wa wajaba laqdu tiflin
nubiza, tilas ka tsinci yaro da aka jefar da shi. In ka ga yaro an jefar, wajibi ne ka tsince shi. Shi ya tsinto ya take ne?
Kifayatan.
Ai falli kifaya ne, wanda ya ɗauke wanda bai ba. Saboda haka idan aka ga yaro aka yi da shi ba tsince shi ba a garin nan, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, kowa shiga cikin zunubin. Ko baka sani ba ka shiga, shine falli kifaya, wanda yi ko ya ɗauke wanda bai ba. Yawwa.
Wa habanatuhu.
Kuma renansa ma naka ne, kai da ka tsince shi.
Wa nafaqatuhu.
Nafakarsa ma naka ce.
In lam yuda min alfai.
In dai ba baitul mali da za a bashi daga baitul mali, to kai da ka tsinta kai zaka ci da kai ne da halanarsa.
Illa an yamlika kahibatin.
Sai dai idan shi yaron wani kawo kyauta ya bayar, ya ce a ba yaron nan da aka tsinta, to tunda haka ne a cikin wannan kyauta za a rinka ci da yaron. Kai ba kai da ka tsinta ba za a ci sai ka ci da shi a kuɗin ka ba, sai a ce a cikin kyautar za a ci da shi.
Aw yujada ma'ahu.
Ko kuma aka samu dukiya tare da shi a cikin tsumokar da aka yi da shi, aka tada kuɗi a daure, to da kuɗin za a rinka ci da shi.
Aw madfunun tatau.
Ko kuma a'a, a inda aka tsinci yaron, a ƙarƙashi da aka haƙa sai aka tadda kuɗi a wurin, amma
in kana ma'ahu ruqatu.
Sai aka wata takarda da aka rubuta aka ce kuɗin a nan wurin akwai kuɗi a binne na yaron ne, amma in ba haka ba dan an tarar da kuɗi a wajen sai a ce shi ma tsuntuwa ce, kamar da aka tsinci yaron. Yawa yawa.
Warjuhu ala abihi.
To kuma yau ya koma a wajen uban shi yaron.
In darahu amdan.
Ka ji fa yau idan shi uban da gangan ya jefar da yaron, kana ji ko? Sai ka tsince shi, to idan ya zo ko shekara nawa yana ci da yaron sai ka biya, sai ubansa ya biya. Amma da yaron bata yayi ko yaron ne ya gudu, kana ji ko? Kai sai ka sami yaron ka ci da shi, to da inda ya gudu da inda ya bata duk wannan tabarru'i sunansa, ba abin da uba zai baka in ya zo, sai dai maka godiya, Allah ya mai maka da alheri, nace addu'a zai maka.
Wal qawlu lahu annahu lam yunfiq hizbatan.
Kuma idan shi da yaron naka ka zo yaron naka da ka jefar, ice to kai yanzu kai ka jefar da yaron nan, ice eh, to biya ni kuɗi na, sai ce a'a ai sha nake aikin Allah kai, ce a ni ba dan Allah ba ne, sai faɗa sai ce a to rantsi, sai ce wallahi ba dan Allah ne ba, a sai ka biya shi, ai ya faɗa haka kuma a yadda a biya shi kuma.
Wa huwa Wa huwa hurrun.
kuɗi wasa ne. To fa shi idan aka tsinci yaro to ɗa ne.
Wa wala'uhu lil muslimin.
Kuma walincinsa duk musulmai na garin kowanne yana da walici a kansa. Wali sai ya iya daura masa aure.
Wa hukima bi islamihi fi qural muslimin.
To idan aka tsinci yaro a garin musulmai, to wannan dan da aka tsinta musulmi ko kafiri ne tsince shi kuwa musulmi ne shi wannan da aka tsinta din, ko da kafiri ne tsince shi kuwa.
Ka an lam yakun fiha
illa baitani. To kamar inda a garin ba wurin ba gidan musulmi sai ɗaki biyu, kai ya shigar da ɗaki ɗaya ba, kai ya shigar da ɗaki uku.
In
Ka ina zuwa tuku. Idan dai aka tadda shi a nan, to kuma musulmi ne tsince shi a inda akwai ɗaki ɗaya na musulmi a garin a wurin, ko ɗaki biyu ko ɗaki uku, to idan musulmi tsince shi to musulmi ne, amma idan kafiri ya tsince shi to ba za ba musulmi ne, in dai ɗaki ɗaya ne ko biyu ko uku. Amma idan ɗakin ya kai huɗu, to wannan ko musulmi ne ya tsince shi ko kafiri ne ya tsince shi musulmi ne, in dai sun kai guda huɗu a gidan. Ai an gane ko?
Na'am.
Amma in ɗaya ne ko biyu ko uku, in musulmi tsince shi musulmi ne, in kafiri ya tsince shi ba musulmi ba ne. In dai bai kai huɗu ba, amma in ya kai huɗu musulmi ne. Ja da musulunci.
Wa in fi qura shirki.
To idan ku a garin duk gaba ɗaya ba gidan kafin musulmi a wajen, duk mushrikai ne.
Wa mushrikun.
Ko musulmi ne ya tsince shi kuwa, ko musulmi ya tsince shi sunansa kafiri wannan wanda aka tsinta din.
Wa lam yulhaq bi multaqihi.
To kuma yau ba fa a riskar da yaro da wanda ya tsince shi. Idan yau wani tsinci mutum ba ya ce wai in ya mutu shi zai gaje shi ba.
ولا غيره.
Wala wani ma in ya zo ya ce na ɗansa ne, ba za a bashi gadonsa ba.
إلا ببينة.
Sai ya kawo shaidu, ya kawo shaidu, suka shaida cewa eh, babu shakka wannan ɗansa ne, ga suka ba da dalilansu. To in haka ne, in ya mutu sai ya gaje shi.
أو بوجه.
Ko kuma faɗo wata dalili, aka ce kai me ice abin da yasa na ce ɗana ne, wani ne na ji yana faɗa yana cewa wai idan ana yi maka haihuwa ɗanka yana mutuwa, in kana so ya rayu ka jefar da shi. Haka na ji ana faɗa, to shi zai na jefar da shi, gashi ko ya rayu. To shari'a ta ce in ya faɗa haka sai a bashi, ba fa ce dai ayi ba. Yawwa, kada wani yawwa, wai shi da dai faɗa haka aka shari'a ta ce za ta iya bashi in ya faɗi wannan hujjar.
Wala.
Yawwa, bari ga wannan tukuna. Me kake so kai? To. Ba ka za ka ce ba ne. Ya yi ɗiban na wasu? A zai ka ce dai a to sai dai ɗiban wasu kenan. In ka zuba ake ka san ai ba ku sani ba ma, ashe ni sai daga baya ma na fahimta. Wai ashe su mutanen Asia ɗin nan, wai wani canfi ne da su. Wai idan kana so kai arziki, in ka zo sai ka zubar da takalman ka nan. Ai su wasu ma daga gan zubawa suke, ba wai barin sai ba wai a'a zubar da shi suke yi. Ba wai suna bari mai a'a sai abin nan ɗinsa sai su zubar. Wani canfi ne da su a nan. To irin wannan ake zuba na sharar sai ka zaba, amma ka tada shi a cikin wannan ɗakin da ake ajiyewa, in ka ɗauka ai da wani ka ɗauka. Eh, ai sai mutum ina jin na taɓa baku labarin ban falla almajiri da ya ba mu labari a nan. Ya ce sun je aikin hajji da wani mutum ɗan Najeriya ne. Ina da kuɗinsa riyal 2,000 da dala 3,000 da naira 250 a cikin jakarsa. Sai ta faɗi. Aka yi ta jigiya, sai aka samo jakar da riyal 2,000 da dala 3,000 da naira 200 ba da naira 200 kai shi nasa, sai aka samu 250. Sai ce ba nasa ba ne. Aka yi jin duniya, ce wallahi ba zai zo ci haramun ba. Aka ce ko ka manta ne da 50? Ce a'a, ai shi nasa ba 50. Wannan 50 ɗin ko ba zai dai tunda ƙari aka samu 50 ba tasa ba ce. Man falle ce sai aka ce to aka ce aka koma aka ce shawarar da za a yi, to a ce za a yi masa taimako a rarraba kuɗin, sai kowa ya kawo masa gudunmawa. Aka yi haka, aka mimi ko ya ce awo ni za ku mai mahaukaci? Ya ce ai ba zan ci ba, ai tunda dai ban ci haram a Najeriya ba zan zo ni ci haram ba. Wallahi bai kara ba. To ka ji wala bai ɗauki takalma nasa ne ma wallahi ce yayi, kuma nasa ne kuɗin ba, amma wai saboda wannan naira 50 ɗin da ta hausan wa ice shi ba nasa ba ne. Aka yi jin duniya ce wallahi ba nasa ba ne. Dalar ta dace, kuɗin riyal ɗin ya dace, naira 200 amma da 50, ice shi ba nasa ba ne. Aka ban falle shi wallahi haka muka yi ta yi, ice wallahi ba zai ci ba, ba zai ci haram ba.
Wanda aka siyar da dabba tsuntuwa.
Na'am.
Idan za a siyan masa sai an gaya mata tsuntuwa ce dan kai ya zama to.
Yau sai an masa, sai an gaya masa. Yawwa.
Ga wata tambaya.
Na'am.
Game da darasin da ya wuce.
Na'am.
Game da darasin da ya wuce na cin kyauta.
Na'am.
Tsakanin kyauta da sadaka.
Na'am.
Falala da lada wacce ce?
Ya danganta da aka ba.
Na'am.
Na ce ya danganta da wanda aka bawa. Yawwa, dan za a ga ladan yafi. Idan ka ba wanda ya mabukaci ko? Shi an ce wannan kai dan lahira. Ita ce sadaka. Kai dan zumunci shine kyauta ko?
Na'am.
To a shine aka ce yanzu in ka ba dan uwanka wanda yake talaka ne baraka, ka ba shi kai zumunci. Ai ko ne da ladan. Ka ba shi kuma yana cikin buƙata. Ai kaga wannan ba karaman kai abu biyu ne, gashi ga kyauta ga kuma ga zumunci.
Na'am.
Yawa. Haka sadaka man ka ba dan uwanka fa kuma wanda ban mara shi din. Kace ka ba shi sadaka ce ka ba shi ma kuma ya bai da ita din. Ai kaga shine shi za shi ya danganta da wanda aka ba ne. Sannan za a gano ladan wanda ya bi.
Allah ya saka da alheri.
Na'am. Na'am.
Dangane da abin da aka tsinta baya zuwa yana lalacewa. Kamar mutum ya ɗan tsinci naman kaza a yanke an gyara. Ya kai gida kuma sai aka sai washe gari sai mai kayan zo na tambaya kuma bai da halin da zai iya biyan wannan kayan. Zai shi kenan ko zai ci?
Ai da ban ba ce biya ba. Ai da abin da aka ce aka duk abin da zai lalace. Ka cinye kaka bin sai ya lalace. Ai shari'a ce ta ce ka cinye. Sha dai amma da ka tsinta dai ka dan saurara ko wani zai biyo hanyar. Ni ne na ce kai kakkai sauri da ka ɗauka ka shige gida. Sai ka dan tsaya ko wani zai biyo ya biyo hanya yana cewa Yanzu nan abin ya faɗa kan keke.
Na'am.
Ko?
Ai wai washe gari mai abin ya zo.
Shine nake gaya maka, nace da kai ai tunda haka zo aka shiga ai yayi jinkiri. Ai sai a ce ka kure. Kai tunda an dafa an cinye, ai ba za ba shi ba. Ai ko a ranar ne din da aka riga aka daɗe ka riga aka cinye, ai ba za ba shi ba. Ai shari'a ba ta ce ka cigiyar ba.
Na'am.
Wasu ne suka ce a dan saurara din ko wani zai zo.
Eh, a ƙara lafiya.
Shafi
68.
Da 68.
Sun mana A sun mana batu.
Qultu? Na'am.
Za ta uku. Ƙarshen waƙa. Ƙarshen waƙoƙin nan.
ثم نبات من زيادتي.
Ana ji ko? Sannan na farkar daga daɗi na, in ji Suyuɗi.
على حكم الاقتباس.
To wai shin me hukuncin iktibasi? Yanzu zan gaya muku, za mu yi magana akan hukuncinsa.
شرعا.
A shari'a yayi ke ne.
فإن ذلك أمر مهم.
Cewa yin wannan Wasu ana magana.
Wai wai ne.
Ana magana ba. Lamari ne muhimmi mai magana hukuncin iktibasi a shari'a.
فأما المالكية فإنهم يبالغون في تحريمه.
Amma mutanen Malikiya, a wannan sun kai mutuƙa. Sun ce iktibasi haramun ne ma.
ويشددون النكير
Suna tsananta musu bisa duk wanda suna ce bai duk wanda suna tsananta wa magana akan wanda yi iktibasi.
على فاعله. حتى إني أنشدت شيخنا
Har cewa ni Suyuɗi na waƙa wa shehi mu ba Malike, alƙalin alƙalai, Muhiddini Ibn Abdul Qasim al-Ansari malikin nan, malamin Hijaz.
قال القلاتي محي الدين بن أبي القاسم الأنصاري عالم الحجاز قول شيخنا
Na waƙa masa faɗin shehin mu Shahabul Hijazi.
شهاب الحجازي.
Shahabul Hijazi, nace she bari mu waƙa maka wanda wani malamin.
مات ابن موسى وبار كامل فهناكم جاء الملائكة مشترك يأتيكم التابوت به سكينة من ربكم وبقية مما ترك. مات ابن موسى.
Yace Ibn Musa ya mutu.
وهو بار كامل.
Shi kogi ne mai cikakken ilimi.
فهناكم جمع الملائكة مشترك.
A nan taron mala'iku sun taru a wajen janazarsa.
يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك.
Tabutu zai zo muku. Akwai nutsuwa daga ubangijinku da wasu saura kuma mata Daga abin da ya bari da kuma yace to kaga ai kaga ya iktibasi ko sai ce a sai na ce in ji su na ce da shi malamin namu me kake faɗi a cikin wannan baitin da wannan ya faɗa?
وقلت له ما تقول في هذا؟ فقال لي هذا كفر.
Yace ai kafirci ne a wajen mu nan, in ji ya tsananta, ya ce sun tsan malaka sun tsananta kai.
وأما أهل مذهبنا
Amma mutane ma samu in ji su Shafi'awa kenan.
فلم يتعرض له المتقدمون ولا أكثر المتأخرين مع شيوع
Matakar da basu bujira gare shi ba. Wala yawancin mutaahirina. Tare da daidaituwar iktibasi ya daidaita da yawa gashi nan.
في آثارهم واستعمال الشعراء له
A cikin zamanin su ana yi. Da aiwatarwa mawaƙa sun yi aiwatar da iktibasi da daddu da na zamanin duk kowanne sun yi iktibasi.
قديما وفي حفظي من كتاب الشعراء لشيء علاء
A cikin kiyayewa ta daga littafin mawaƙa ga Shehu Alauddini bin Radar cewa ya ciro a cikinsa ga shehinsa Shehu Muhyiddin Nawawi ya ce ya halitta a yi iktibasi fin nasari a cikin nasaru dai wanda yake ba kamar ba waƙa ba.
أنه نقل فيه الشيخ الشيخ محي الدين جواز الاقتباس النثر في الهدب والوعد ومنه
A huɗu ba da wa'azi da kuma ya hana fin nazmi in a waƙa ya ce kar a yi, shi haka ya faɗa.
وقال الشرف
Sharafu ya faɗa, waye shi?
إسماعيل بن المقري اليوني وهو من شيوخ
Isra'il ibn al-Maqari wai baimni. Ina da kai shehin shehunanmu.
في شرح بديعيته ما كان منه في الهدب
A cikin sharhin badi'iyarsa yace abin da ya kashe na iktibasi a cikin huɗu ba da wa'azi da yaban manzo sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabansa ko a waƙa kai shi fa huwa maqbulun, wannan yace an karɓaɓɓe ne.
والوعظ ومدحه وفي النظم وغيره مردود.
Wanda ko ba a wannan ba an yi raddin sa.
وفي شرح بديعية ابن حجة
A cikin shari'in nan na badi'in ta Ibn Hujjata cewa shi yayi shi iktibasi kala kala uku ne.
الاقتباس ثلاثة أقسام. مقبول ومباح ومردود.
Akwai wanda yake karɓaɓɓe, akwai wanda yake mubahi, akwai wanda aka yi raddi.
الأول ما كان في الهدب والمواعظ والعهود.
Na farko wanda yake maqbuli, wanda aka yi shi a cikin sha'anin huɗu ba ko wa'azuzzuka ko alƙawarka.
والثاني ما كان في والرسائل والقصص.
Na biyu na shine mubahi, wanda ya cikin yabo na mata da takardu da kisoshi, duk wanda aka yi duk wannan shine mubahi.
والثالث على الأربعين.
To mardudun ko shine na uku. Shi kuma kala biyu ne mardudin.
أحدهما ما نسبه الله تعالى إلى نفسه
Na ɗaya abinda Allah a Qur'ani Allah kansa ya faɗawa, kai kuma ka ɗauka ka gaya kanka.
ونعوذ بالله مما يقوله إلى نفسه.
Muna neman tsari da Allah wanda zai ciro irin wannan shi dangana kansa wannan bai to wannan kaga an hana wannan.
كما قيل عن أحد بني مروان.
Kamar yadda aka faɗa ga irin wanda ya dangana zancen Allah ya dangana kansa ga dan gabani bani.
وقال مطالعتين
Ya auku a bisa wata budala
فيها شكاية
Wanda aka kai karar daga tansa aka kawo masa ƙara sai aka ce ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Ba da Allah yake nufi, ya ce wai su ma daga ya ce wai daga tan nasu inna alaina iyabahum, nan za su dawo kuma hisabahum suna ina kanmu. To ai kaga wannan zancen Allah ne ya dora kansa.
والآخر
Ɗayan kuma
تلبين آية في معنى هزل
ka tara wa aya a cikin ma'ana na kakaci.
ونعوذ بالله من ذلك.
Muna neman tsari daga Allah daga irin wannan shi ma.
قوله أوحى إلى أشاكه دربه هيهات هيهات لما توعدون ورجمه يندق من خلفه لمثله فليعمل العاملون.
Ka faɗinsa da ya ce
أوحى إلى أشاكه
ɗarfahu ya walƙa ganinsa zuwa masu begensa.
هيهات هيهات
Hata limatu aduna, abin da kuke alƙauta ya nisanta ya nisanta.
ورجمه ينطق
Kuturinsa yana furici min halbi daga baya.
لمثل ذلك
Fali amalul am, masu aiki sai aiki da irin wannan. Ai kaga alƙur'ani ya dangara kai kawo hal shaida da ita. To wannan shi ma yana ga cikin madudi.
وذكر الشيخ تاج الدين
Shehu Taji Jini Sulki ya faɗa a cikin ɗabaka
في الطبقات في ترجمة الإمام أبي عبد القاهر بن طاهر التميمي في كبار الشافعي وأجلائهم أن من شعره قوله
a cikin tarjuman da Imam Abdul Mansur Abdul Qahir bin Dahir At-Batamimi, mutum Bagadaza, ina ga manyan malaman Shafi'awa, manyan su ba, cewa akwai faɗinsa daga waƙar da ya faɗinsa da ya ce sun ma'ata da sun maktarab sun manta sun mar'awa sun ma'atarab.
يا من أنا أبشر بقول الله في آياته
In yanta wa yughfar lahum ma qad salaf.
يا من عدا
Ya wanda yake tare iyaka, sannan ya yi shishigi, sannan ya furici da kurakuransa, sannan ya hannu ya tsartu, sannan ya furici da abin da ya yi.
ثم اعتدى ثم قتل ثم انتهى ثم اعترف أبشر
To kai bishara da faɗin Allah a cikin ayoyinsa.
إن ينتهوا
In dai sun yanta sun in dai sun hannu, a gabata masa abin da ya shuɗe.
يغفر لهم ما قد سلف.
To tunda shi ma aya ce ya yi furicin ya daina.
وقال استعمال
Yace aiwatar da aiwatar wannan da misalin malami Abi Mansur da ya yi irin wannan, ya yi irin wannan iktibasi a waƙarsa, akwai fa'ida domin ya nuna zai yi halatta kenan tun daga shi ma yayi babban malami ne kuwa.
مثل الأستاذ أبي مثل هذا فائدة فإنه جليل القدر والناس ينهون عن هذا
Cewa shi ba a babban malami ne fa. Mutane kuwa suna hana ga wani, amma sai gashi yayi. To kaga ya nuna ƙofa buɗaɗɗiya shi kenan.
وربما أدى بحث بعضهم
Izu da yawa binciken balinsa yakan bayu cewa wai baya halatta yi iktibasi.
إلى أنه لا يجوز. وقيل إن ذلك إنما يفعله من الشعراء الذين هم في كل واد يهيمون
Kila kuwa cewa wancan nan ka wai masu ɗimuwa a kowane wadi su ne suke da mawaka suke irin wannan suke yin iktibasi.
ويصفون وثبة من لا يبالي.
Suke zabara zabara da wanda ba a kula.
وهذا الأستاذ أبو منصور من أئمة الدين وقد فعل هذا وأسند عنه هذين البيتين.
Wannan malami Babu Mansurin daga malaman addini ne. Ya aikata wannan. Kuma ya dangana baitunan guda biyu gare shi.
الأستاذ الحافظ
Abdul Hafiz ya dangana ce baitukansa ne.
أبو القاسم بن عساكر.
Abul Qasim bin Asakir.
قلت ليس هذان البيتان
Qultu nace wannan to ya ce to ya ce wato nan inji su yi to ai wannan baitukan ma ba iktibasi ba ne. Ai ba sa cikin iktibasi.
لتسريه
Ai ya ce abshir bi qaulillahi. Ai shi sharadi baka faɗa zancen Allah ba, tunda ya ce bi qaulillahi ina zancen iktibasi kuma? Ai ba iktibasi ba ne. Ai da mun ce baka faɗa Allah ba shine iktibasi, ko baka ce annabi ya ce ba, amma ka ce kawai ka kawo abin a cikin magana ka shine iktibasi.
وتقدم أن ذلك خارج وما أخوه الشيخ بهاء فقال الورع اجتناب ذلك كله
Ya gabata cewa inda aka faɗi sunan Allah ya fita daga iktibasi kuma. Amma dan uwansa Shehu Bahaudini sai ya ce ya ce tsintsini kawai kar ka yi, kawai ka nisanci wannan yin iktibasin nan kawai shine abin da ya kamata.
وأن ينزه عن مثله كلام الله عز
Kuma a tsarkake zancen Allah da manzansa daga irin wannan sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله قلت
To wannan ne.
Alhamdulillah. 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 Daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Aka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil da kuma karatun balaga littafin Uqudul Juma'a da Imam Suyuti. Yau 9 ga watan Safar 1447, daidai da 8, 3 ga watan 8, miladiya 2025, a zamanmu na 185, sauka ta biyu na karatun Mukhtasarul Khalil, muka ji jan nassi daga bakin Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya. Wanda muka ji fassarar karatun da aka yi daga bakin Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji da rahama. Yau mun ji sabon babi, mun shiga a hakamun luqta, hukunce-hukuncen tsuntuwa. Mun ji yadda shehi ya mana ta'arifin tsuntuwa, sannan mun ji a cikin tsuntuwa waɗanda ma suka halatta a yi, hadda kare da ya cancanci a mallake shi. Mun ji a iya mallakar, a iya tsintar irin su doki masu jaki. Mun ji ainihin wato matakai na yadda ake rukon ko ɗaukan ita tsuntuwar. Mun ji ta'arifin ita tsuntuwar, yaya ake yin ta'arifinta har tsawon shekara guda. Mun ji martabobi na yadda ake yin ita kanta tsuntuwar, kwana ɗaya, sau ɗaya, wataran sau biyu, sau uku, haka haka, har zuwa zai zama sai sati sati. Duk mun ji wannan maratib ɗin, sai ya mana bayani dalla dalla. Sannan a cikin wannan karatu mun ji inda za ta ɗauro ainihin mutum ya biya abin da ya tsinta ɗin bayan wasu abubuwa sun gindaya. Sannan mun ji yadda ainihin wato tsintuwar da ba za ka yi ba, raƙumi da sauran wasu abubuwa waɗanda aka ambata cewa waɗannan babu maganar ainihin tsuntuwa a cikin su, raƙumi ka bar shi kurum ainihin yadda yake, komai nasa yana tare da shi. Mun ji wajabcin tsuntuwar yaro, shi wannan babu makawa, kurin a ɗauka. Sannan mun ji kuma in an ɗau yaro a matsayin tsuntuwa, to kai ne za ka kula da komai nasa kuma. Mun ji ainihin wato wajabcin kula da lamarinsa da sauran wasu abubuwa waɗanda ‘yan uwa duk mun ji hukunce-hukunce na tsuntuwa masu zurfi. Wataƙila waɗannan irin abubuwan da suke ciki masu nauyi, shi yasa mu muka tashi muna yara an ce Tijjanawa ba sa tsuntuwa. Shi yasa muka tashi muna kyamar yin tsuntuwa saboda nauye-nauyen da ke ciki. Shi yasa shehunanmu, iyayenmu suka ce ainihin wato a kauce. Saboda ainihin ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dalatul mu'mini harqun nari. Dalatul mu'mini harqun nari, wato cin tsintuwar mumini in dai ba a cika irin waɗannan ƙa'idoji ba, su kuma cika waɗannan ƙa'idoji kaga ai magana ce mai nauyi da yawa. To cin tsuntuwarsa haka nan cin wuta balballe, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, duk mun ji waɗannan karatuka, sai yayi mana bayani dalla dalla, Allah ya saka da alkhairi. Sannan mun ji balaga, ci gaba da hukunce hukuncen iktibasi ɗin nan. Dan yau zantukan malamai da ainihin fahimtar su da sassaɓawar zantukan su a wajen halaccin yin iktibasi a waƙe ko kuma a rubutun zube da rashin halaccin yinsa. Duk mun ji ainihin yadda Imam Suyuti ya zubo abubuwa da yawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa, a ci gaba da sauraron mu a wasu lokuta masu zuwa in Allah ya yarda, domin jin wasu darussuka da za su biyo baya a waɗannan littafai namu guda biyu, littafin ainihin Mukhtasarul Khalil da kuma littafin mu na Uqudul Juman na balaga, wanda fahimtarta da ainihin saninta yana ba da haske mai kyau, ƙwaƙwalwa ta gyaru, ainihin tunani ya gyaru a wajen fahimtar Alkur'ani da fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A biyo mu in Allah ya yarda a wasu lokuta masu zuwa domin jin wasu karatukan daban-daban. Sai Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, khalifa Allah ya ƙara lafiya, Allah subhanahu wataala ya ja kwana da albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan makaranta Allah ya ba da magadanta da yawa, Allah ya ba da magadanta da yawa da sauran makarantunmu. Allah subhanahu wataala ya ba da magada da yawa don albarkar shugaba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da salatul Fatiha.
Salatul Fatiha.
Karanta kullu wallahu ɗaya, salatul Fatiha. Akwai ɗan uwa da ya rasu. An tsaye ru.
Dan malam ba malam Ya rasu.
Ya rasu. Jalli.
Eh, shi ba.
Allah ya yi masa rahama. Fatiha ɗaya, kullu wallahu uku uku.
Salatul Fatiha.
Salatul Fatihi. Wallahu uku uku, hadiya ga shi.
Karanta Fatiha.
Fatiha ɗaya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai an gama gaba ɗaya.